Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu babi na 29. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda dannewa ta yi ta ce gaskiya ya kamata, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bari in je gida in yi sallah in yi wanka. Ke ina yin wankan ma shi zan shafa turaren Aminiya. Yauwa, gaskiya ki rinƙa sa turare kafin mamanki ta siya miki. Fauziya ta shige gida ta ɗaga Fatima hannu. Fatima ta yi nisa, Bilkisu ta biyo ta tana ƙwala mata kira. Cak ta tsaya har Bilkisu ta ƙaraso. Wallahi tun ɗazun ke nake nema. Ina kika shiga ne? Dariya Bilkisu ta ƙyalƙyale da shi sannan ta ce ina maƙale ina kallon drama ku a falo. Gaskiya kin yi min daidai. Kin yadda nake so, ashe kin san kan zance kika tsaya da ana cin ubanku. Malama sun gama cin ubana, watan cin nasu ne ya tsaya. Dan duk sai na rama abin da suka min. Ya yi daidai ta wajena, haka nake sanyi. Wai me tsakaninki da waccan 'yan biyan? Na ga ɗaya daga cikinsu tana shige miki, ni fa tsoron mutanen nan nake yi. Dafa kafaɗar Bilkisu ta yi tana jinjina kai. Kar ki damu, waɗannan ba su da matsala, suna da kirki, babu abin da za su faru kin ji? Babu abin da zai faru kin ji? Bari in je in yi wanka shaf shaf. Ta kaɗa mata kai kawai ta juya cikin gida, ita ma ta wuce. Tana shiga ɗakin da ta shiga cire kayan jikinta. Ta ciro waɗanda za ta canja kafin lokacin dinner. Ta ciro turarenta ta ɗora kan kayanta ta faɗa toilet don yin wanka. Ta ɗauki kimanin minti 10 cikin bayi tana wanka. Sannan ta ɗauro alwala ta buɗe bayin ta fito tana goge fuskarta. Bata lura da Ummu da ke zaune a gefen gado ba. Sai da ta jiyo da nufin zuwa bakin gado ta ɗauki kayanta. Suka yi ido huɗu da Ummu. Hannunta riƙe da turaren tana jujjuyawa. Ja da baya Fatima ta yi haɗi da dafe ƙirji. Ummu, yaushe kika shigo? Wallahi ban ji shigowarki ba. In banda abinki Fatima, ke da kike wanka ya za a yi ki ji shigowata? Bayan tahowarki Sadiq ya sa min rigima. Shi indomi zai ci. To ban samu mai kawo shi ba, shine na zo kawo shi. Na daɗe ina sallama na ji waje na ji shiru. Shine da na turo ƙofar na ji a buɗe. Sai kuma na ji ƙarar ruwa a bayi, na san wanka kike yi. Wucewa Fatima ta yi wajen dressing mirror. Ta ɗauki mai tana shirin shafawa. Ummu ta watso mata tambaya, Fatima, me ke yi da turaren 'yan bori? Turaren 'yan ɗuri. Da sauri Fatima ta jiyo tana kallon turaren hannun Ummu. Sai da ta ɗan yi murmushi ta ce wayyo Ummu, turare ne ni na ajiya ne, idan na fito wanka na sa kaya in shafa. Takaici ne ya lallaɓe Ummu ta fara masifa tana faɗin baki da hankali amma. Da ranki da lafiyarki zaki shafa wannan turaren? Wanda idan kika shiga cikin jama'a na tabbatar da tushe hanci za a riƙa yi. So kike yi ki janyo wa kanki raini ma kenan cikin manyan mutane da 'ya'yan attajirai. To ki rufa min asiri ki rufa kanki. Kar in kuskura in ji kina ƙamshin wannan turaren. Domin ni zaki zubarwa da mutunci. Ai kin wuce wannan lokacin kuma Fatima. Yanzu ke 'yar gata ce, 'yar Ummu da Abba ko? Ta ƙara shi maganar da sanyin murya yadda ta ga jikin Fatima na rawa. Gyaɗa mata kai Fatima ta yi baki na rawa ta ce insha Allah ba zan shafa ba. Ummu, dama ba ni da turare ne. Murmushi Ummu ta sauƙi, na sani ai. Na ji ɗazu ƙamshin turare na kike yi ko? Me yasa yanzu baki ɗauko shi kin ƙara shafa ba? Ai na mamanki ne ko? Ta sunkuyar da kanta ƙasa, to Ummu. Ko ke fa yanzu gobe da wuri zan sa a kai ki ki yi siyayya. Har da turaruka da gyaluluwa da takalma da jakunkuna ko 'yar Ummu. Daɗi ne ya kama Fatima wanda har sai da murmushi ya subuce mata. Sannan ta rufe fuskarta tana dariya. Ita ma Ummin dariya ta shiga yi. Tana faɗin ja'irar yarinya. Za ki sa magauta su yi mana kallon banza. Ita dai Fatima murmushi kawai ta yi. Ta ci gaba da shafa manta sannan ta ɗauki kayanta ta sanya. Ta shimfiɗa daddumarta ta tada sallarta bayan ta idan ne. Ta naɗe daddumar ta nufi kicin. Sadiq ya rufa mata baya yayin da Ummu ta ɗan kishingiɗa bacci ya ɗauke ta. Sashen Hajiya ƙarama ya sake shiga. Yana dube-dube ko zai ganta, amma bai ganta ba. Ya daɗe ciki a zaune har ƙanwar Hajiya ta gaji ta tambaye shi wa yake nema ko yana buƙatar wani abu ne. Shafa ƙeyarsa ya yi sannan ya ce dama Ummu nake nema kuma ban ganta ba. Nan ne ake sanar masa da ta tafi gida.
Yana fitowa sauri-sauri ya nufi sashen Ummu. Yayin da Rahane ta ruga a guje ta sanarwa da Dija ma ta ga Yarima ya yi sashen Hajiya Zainab. Da alama wajen Fatima zai je. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba tunanin yadda za a yi ta je ta ga me suke yi take yi. Shi kuwa Yarima ya daɗe tsaye yana bugun ƙofa. Sannan Sadiq ya zo ya buɗe masa. Ya ɗauki Sadiq ya ɗaga su sama yana faɗin, "Oga Sadiq, kai ne da buɗe ƙofa? Rigima babu ko?" Ya ƙarasa shigowa ɗakin yana kalle-kalle. Sannan ya dubi Sadiq ya ce, "Ina Ummu ne?" "Tana ɗakin Anti Fatima tana bacci." "Ok, ina antin naka?" "Kicin ta shiga tana dafa min abinci." Jim kaɗan Yarima ya sannan ya raɗa Sadiq daidai kunnensa. "Je ka ce ina kiranta." Da gudu Sadiq ya shiga kicin ɗin yana faɗin, "Anti, ki zo in ji Uncle Yarima." Gabanta ne ya yanke ya faɗi cin abin da Sadiq ya ci. Da ƙyar ta daure ta dubi yaron ta ce, "Tsaya ka tafi da abincinka, idan ka je ka ce ina zuwa." Ta ƙarasa ɓarewa Sadiq ƙwai ta sa masa a gefen indomi ɗinsa ya fice falon. Sai da ta gama ɗauraye tukunyar da ta yi amfani sannan ta fito fuskar ta ɗaure ta ƙaraso gefen kujerar da yake zaune. Ta ɗan zaune jikin kujerar. Shi kuwa Yarima tunda ta zauna gefensa ya nemi nutsuwarsa ya rasa. Kasa jurewa ya ganin bata ce masa komai ba tsawon minti 3. Ya ɗan gyaran murya ya ce, "Ranki ya daɗe, duk fushin ne? Me na yi miki kike son yi min horo?" Ɗage kafaɗarta ta yi taifar da idanuwanta. Sannan ta ɗan dube sa ta kau da kai ta turo baki gaba ta ce, "Oho, ni ma ban sani ba." Murmushi ya yi, "Sarautar taki ta motsa kenan. Shi yasa kike wani ciccin magani kina sha min ƙamshi." Wa ya sani shine amsar da ta bashi. Hannunta ya janyo ta fuske haɗe da cewa, "Ka je wajen wadda ka ce kana da ita mana, ai tana da hannu sai ka taɓa." Ta murguɗa masa baki. Miƙewa tsaye ya damƙi hannunta da kyau ta sake ya ƙara tana kici-kicin ƙwacewa. Cikin zafin riƙon da ya mata ta ce, "Ni ka sake ni. Da zafi Allah hannuna zai karye." Ƙwalla ta cikowa idanunta ya sa hannunsa ɗaya ya ɗago haɓarta yana ƙarewa fuskar ta kallo. Sai ga hawaye sharshar yana gangarowa idanuwanta. Sassauta riƙon yayi ya matso da fuskar ta dab da tata. Kishi Bintu, kishi bai kamace ki ba, domin ki ya kamata a yi kishin ki. Ba wata ba, haba Fatina. Hawaye kawai ke zuba a idanuwanta wanda bata san dalilinsa ba. Hannu ya sa yana sharewa wasu na zubowa a idanuwanta. Ya matse ta a jikin bango haɗe da shafa kanta. Yana faɗin, "It's okay, bana son kukan, kin ji? Na yi laifi, ba zan sake cewa zan je wajen wata ba insha Allahu." Ɗago idanuwanta ta yi ta sauke a kan fuskarsa. Da sauri ya shiga girgiza kai, "Ya isa, bana son kukan, kin ji?" Ƙara shagwaɓe masa ta yi ta ɗora kanta a ƙirjinsa. Cikin sigar shagwaɓa take faɗin, "Ni ma ban san dalilin da ya sa na ji wannan yanayin ba. Kawai dai na san tun daga ranar da ka ce min kana da wata zuciyata ta fara waswasin. Wata rana za ka iya juya min baya. Dan kawai na yi maka wasa sai ka ce min kana da wata, ni ba na so ka bari." Hannunsa ya sa yana shafa gefen fuskarta cikin sigar rarrashi. "Ya isa, na daina, ai ni ma wasa nake yi miki ko?" Turo ƙofar ya sa shi saurin juyawa. Kawai ya yi ido huɗu da tawagar ƙawayenta Dija ma ciki kuwa har da ita. Kowacce da jakar kayanta a hannunta. Shigowa falon suka yi da sallamar su a bakunansu. Da sauri Fatima ta sa hannu ta goggoge ƙwallon da ke maƙale a idonta. Ta shiga fara'ar dole. "Barkanku da zuwa, ku ne da la'asar ɗin nan?" Kallo kawai suke bin su da shi. Don kowacce fuskar ta ɗauke da mamaki. Da ƙyar Simita ta ja numfashi cikin inda-inda ta ce, "Eh, mu ne wallahi, baƙi sun yi yawa can shine muka ce bari mu zo nan. Duk mu yi wanka mu shirya a nan idan lokacin dinner ya yi ko?" Murmushi Fatima ta sauke ta ɗan bugi Yarima da ke tsaye kamar statue. "Yaya, ka je zan kawo maka abinci, me kake son ci ne?" Ta ƙifta masa ido. "Ni ma na ji sha'awar indomi ɗin Sadiq, amma ni ki soya min ƙwai." "An gama ranka ya daɗe, ango ka sha ƙamshi." Hannunsa ya sa ya ja hancinta. "Sai kin sha duka." Ta ɗan turo baki gaba ta juya ya bi bayanta da kallo. Sannan ya fakaici kallon side ɗin Dijama. Ya ga ta kau da kanta tamkar bata san yana nan ba. Juyawa ta yi ɗaki ta tashi Ummu lokacin la'asar ya yi don ta yi sallah. Bayan Ummu ta tashi ne Fatima ke sanar mata da tana da baƙi. A falo ta gansu zazzaune ta sha mamaki. Dan bata taɓa tunanin Dija ma za ta tako ƙafar ta gidanta ba. Ƙila dai akwai wani dalili.
Dan faɗaɗa fara'ar ta Umma ta yi ta ce, a'a lallai gidana ya yi albarka. ‘Yan matan amarya ne da amaryar kanta, to sannunku da hutawa. Suka haɗe baki suka gaida ta, Umma ta amsa cike da kulawa ta shige ɗakinta. Tunda suka shigo Fatima ke kaiwa da komowa a kicin tana hidimar abinci. Fitowarta daga kicin ya yi daidai da jan tsaki da Dija ma ta yi tana faɗin, ai dai mu gani idan tusa za ta hura wuta. Ai mun riga da mun san komai, mun san cewa karuwa ce. Cak Fatima ta tsaya zuciyar tana yi mata zafi. Amma sai ta danne ta ɗan yi yaƙi haɗi da juyowa tana faɗin, ai karuwanci ma sai a gidan yaya, wayyo masoyi. Ta ce tana murmushi ta shige. Babu wanda ya fahimci abin da Fatima ke nufi sai Kausar da Dijama, waɗanda sun san komai, su 'yan matan amarya daga kawai suke zaune. Shigowa Faiza ta yi baki ɗauke da sallama ita da 'yar uwarta. Hannunsu riƙe da jaka. Cikin fara'a Faiza ta ce, mun je can aka ce kuna nan, ashe nan kuka yo, ina Umma? Kausar ce ta yi wa Faiza nuni da tana ɗaki. Ta da cire jakarta ta shige ɗakin da sallamarta. Suka gaisa da Ummu. Bayan ta fito ne suka yi ido huɗu da Fatima ta fito kicin. Take suka sakar wa juna murmushi. Kallon mamaki ganin Fatima cikin wannan yanayin Faiza take yi. Don rabanta da ita tun ranar da suka gaisa da Yarima. Ƙarasa ta ta miƙa Fatima hannu suka gaisa suka shige kicin ɗin tare. Kasa ɓoye farin cikin ta Faiza ta yi ta ce, kai ƙawata haka kika koma? Na yi matuƙar farin cikin samun ‘yancinki. Allah Ubangiji ya ƙara haske a lamarinki. Farda ido Fatima ta yi ta ce, bayan tun bayan rabuwar mu ranar biki ban sake jin ki ba. Murmushi Faiza ta yi dan ta san ba ita bace, Fauziya ce. Ƙila Fatimar bata gane su ba. Ta buɗe baki da niyyar cewa ai ba ita bace. Aka ƙwala wa Fatima kira. Ummu ce daga ɗaki. Da sauri Fatima ta je. Yarima ya ce ki kai mishi abin da ya sa ki. Bata fuska ta yi ta ce, Ummu wallahi yaya takura min zai yi. Na gama nasu a basket. Wai da baƙin nan nake nema abin da za su ci. Kin iya wahala Bintu, ke da za a kawo musu daga cikin gida. Kin kama kin ɗora girki? Yanzu ba wannan ba, waye zai kai wa Yarima abincin kike nufi? Jim kaɗan ta yi sannan ta ce, akwai Rahani. Oke. Ta juya ta fita ta shiga kicin da sauri. Jim kaɗan ta shigo falon, tsaye ta yi tana ƙarewa kowa kallo. Sannan ta nuna Rahani da Mami ta ce cikin isa, cikin ku waye zai kai wa ranka ya daɗe abinci? Domin ni ina so in ciyar da shi. Sai dai hakan bai samu ba don ina so in karrama baƙi. Duk falon yayi tamkar babu kowa. Ta ƙara nuna su da yatsa. Ba sai na maimaita kalamaina ba, kun ji abin da na ce. Dan durƙusawa Mami tai tana jinjina kai, mun ji ranki ya daɗe. Shawara ya rage gare ku. Ni dai buƙata ta a cika umarnina. Ta dira basket ɗin a wajen. Ta juya abinta suka bi ta da kallon mamaki da al'ajabi. Juyawa Fatima ta yi tana jifansu da mugun kallo. In har ba ku je kun cika umarnina ba, to aikinku ya ƙare. Da sauri Mami ta sunkuci basket har tana tuntuɓe. Rahane ta bi bayanta a sukwane. Dakata. Ke haka zaki je hannu babu komai? Tsaya in baki ruwan zafinsa don na san yana buƙatar sa. Ta juya cike da yanga. Duka ido yayi kanta har kicin ɗin. Haka ta dawo ta miƙa Rahane flask tana binta da kallon raini da wulaƙanci. Babu wani musu ta amsa ta juya tana kallon uwar gijiyarta. Tana jin tsoron abin da zai biyo baya. Jinjina kai kawai Fauziya take yi a ranta tana faɗin, zaki ci ubanki. Lallai kin samu waje. A zahiri kuwa ajiyar zuciya ta sauke kawai. Wayar Kausar ce ta yi ƙara, da sauri ta ɗauka ta kara a kunnenta. Ki tabbatar Dija ma ta shafa abin da na bata a jikinta da tafin hannunta, ki faɗa mata saƙona. Hajiya Rahina ke magana ta can ɓangaren. Kada kai Kausar ke yi tamkar tana ganin ta da cewa to insha Allah, ta kashe wayar. Ƙasa ta yi da murya daidai kunnen Dija ma ta kitsa mata saƙon da aka bata. Tsabar takaici ya hana ta amsawa da baki. Kai kawai ta ɗaga wa Kausar ɗin. Sai da aka yi magariba sannan aka fara haramar tafiya wajen dinner. Inda mai kwalliya yau ma ta zo ta tsantsara wa amarya kwalliya a fuskarta. Ta yi bala'in kyau tamkar ba ita ba, kamar wata sarauniyar kyau. Haka 'yan matan amarya ma kowacce aka bi ta da kwalliya. Ta yi musu casual, ciki kuwa har da Fatima, wadda tun da aka fara daga girarta fuskarta ta fara canja kala. Ko kafin a gama mata kyawun da ta yi baya misaltuwa. Su kansu 'yan matan amarya babu wadda bata yaba da kyawu irin na Fatima ba, musamman da aka canja mata halitta da kwalliya. Ankonta dama Afnan ta haɗa ta amso musu tare.
Ta sa doguwar riga fitted gown na lace sea green wanda shine ankon wajen dinner ɗin. Ta yi masifar kyau ya amshi fatar jikinta. Ita kanta Dija ma sai da ta ɗaga ido ta kalli Fatima da ta gifta ta gabanta, hassada da baƙin ciki haɗe da kishi suka tarar mata a zuciya. Wanda ta ji tamkar ta shaƙe Fatima ta huta. Dija ma bata manta da saƙon mahaifiyarta ba. Ta yi yadda aka ce. Sai wani ƙamshi take yi na musamman domin babu ƙarya ta sha gyara. Faiza kuwa duk inda Fatima ta yi suna tare sai hotuna suke yi a wayar Faiza. Saboda yadda Fatima ta yi mata kyau. ‘Yan matan amarya aka fara kwashewa zuwa wajen dinner, inda abokan ango gogaggun 'yan boko kowa ya zo da motarsa. Ta wannan tana wane wannan. Tunda Fatima ta fito hannunta cikin na Faiza, su Dija ma na biye a bayansu da ƙawarta ƙwaya ɗaya, wadda ta riƙo ta suka fito tare. Kallo ya koma kan Fatima. Duk wani wanda ya tozali da Fatima sai ya ce masha Allah. Sai kuskus abokan ango ke yi. Yayin da Yarima ya kafe ta da idanuwa. Ya ji kishi na taso masa ganin idon kowa a wajen na kanta. Da ƙyar ya haɗiyi mugun miyau ya raɗa Ahmad a kunne. Ga Bintu can ta fito, ka tabbatar kai ka ɗauke ta. Sannan kar ka bari kowa ya raɓe ta. Duk wanda ka gani kusa da ita ka faɗa masa mata aure ce. Dariya Ahmad ya hau yi yana faɗin, kai abokina ga amaryarka amma ta Fatima kake yi? Ka san Allah ban gane sa ba, gara da ka faɗa min, dan ni ma ita nake kallo. Wani mugun takaici ne ya ƙara lulluɓe Yarima, ya bugi kafaɗar Ahmad. Ko da suka ƙaraso Ahmad ya tarbe su ya nuna musu motarsa. Ya ce su shiga. Nan ba nan su shiga nan. Ba mu so Fatima ta shige, fuskar ta ɗauke da fara'a. Motar wani abokinsu nan aka tanadar wa amarya da ango. Suka shiga suka zauna. Take kamshin turaren Dija ma ya daki hancin Yarima. Ya ji wani abu na yi masa yawo a cikin jikinsa, wanda ya haifar masa da tsantsar sha'awarta cikin second waɗanda ba su wuce 30 ba. Hakan ne ya sa shi juyowa ya ɗan kalle ta ya kau da kansa. Tana lura da shi. Ƙara gyara hancinsa ya ƙara shaƙar ƙamshin turaren, wanda take network ɗin jikinsa ya fara canjawa. Idanuwansa suka ƙanƙance. Ya shiga ɗan mutsu-mutsu da jikinsa aka suke tafi a motar, amma sam hankalinsa baya jikinsa. Wata matsananciyar sha'awa ce take fusgarsa. Ko kafin su ƙarasa hall ɗin idanuwansa sun gama ƙanƙancewa. Haka suka isa wajen, wanda suka fito tare ya riƙo hannunta don shiga hall ɗin. Da ƙyar yake taka ƙafarsa saboda yanayin da yake ciki. Ganin ya riƙo hannunta ya sa Dija ma yin ɗan murmushi. A haka suka shiga jama'a suka yi ca suna kashe musu hoto ta ko'ina. Abokan ango suka shiga ɓarin naira. Fatima na zaune gefen Faiza, ta ji an dafa kafaɗarta ta baya. Da sauri ta juyo, wacce ta gani ce ya sa ta saurin miƙewa ta rungume ta. Tana faɗin, "Abla, wayyo daɗi, ke ce?" Bakin barista kuwa ya ƙi rufuwa. Ta sha leshinta mai shegen tsada. Cikin tsananin farin ciki ta ce, "Fatima, ke ce haka? Lallai na yi farin cikin ganin ki, alhamdulillah." Da ƙyar Fatima ta sake ta tana juyawa ga Ashma da ke tsaye tana murmushi. "Aisha, ashe za mu sake haɗuwa." Suka rungume juna cike da farin ciki. Suka zauna tebul ɗaya da Abla.